Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, barkanmu da safiya, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin takaitattun labaran Matashiya TV na yau Asabar 4 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 7 ga watan Satumba shekarar 2024 miladiya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce wahalar da ake sha a ƙasar ana yi ne domin samar da ci gaba. Tinubu na wannan jawabi ne a ƙasar China kan kokawar da 'yan ƙasar ke yi dangane da tsadar man fetur da aka ƙara a kwanakin nan. Shugaban hukumar, wato ƙaramar hukumar Bade a jihar Yobe, Babagana Ibrahim, ya buƙaci agajin gwamnatin tarayya kan ambaliyar ruwan sama wadda ta mamaye ƙaramar hukumar sa. Shugaban ya ce mutane 20 ne suka mutu yayin da wasu 3,000 suka rasa matsugunansu sanadin ambaliyar ruwan sama. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta musanta batun hana ɗalibai 'yan ƙasa da shekara 18 rubuta jarrabawar WAEC da NECO. Ƙaramin ministan ilimi a Najeriya Dr. Yusuf Sanusi ya bayyana haka a wajen wani taro a Abuja. Ya ce gwamnatin ƙasar bata haramtawa ɗalibai rubutawa, wato rubuta jarrabawar ba. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta ce shugaba Bola Ahmed Tinubu bai ƙarawa babban sufetan 'yan sanda wa'adi ba. Mai magana da yawan 'yan sanda Muyiwa Adejobi shine ya bayyana haka a jiya Juma'a. Ya ce takardar mukamin da aka bashi ta ayyana shi zai yi shekaru 4 ne a matsayin babban sufeta na ƙasa. Hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC ta kama mutane 44 da ake zargi da damfarar yanar gizo. Hukumar ta wallafa haka a shafinta na X, wanda ta ce ta samu nasarar ne bayan samun bayanan sirri akan mutanen. Baki ɗaya takaitattun labaran kenan. A madadin kowa da kowa, suna na Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu da lafiya.